Addinin
Addinin Musulunci, wadda yake gida Abu Islam, yadda zai yi tunanin in aka yi maganar Musulunci a nan ko Musulmai a nan, ba shine abin da yake faruwa a hakika ba. Yadda Musuluncin yake haɓaka da kuma yadda ake samun irin waɗannan cibiyoyi na Musulunci, waɗannan ƙasashe, musamman irin Turai, irin Faransa, Belgium da muka je, irin Germany, irin nan London, wallahi akwai abin mamaki. Domin in kana gida tunaninka ba zai kawo Musulunci a wannan wajen ya kai wannan matakin ba. So abin da muke roƙon Allah shine ya tabbatar da mu akan imaninmu da kuma ayyukan alkhairi. Allah kuma ya ɗaukaki Musulunci da Musulmai.
Kuma akramakallah, babu abin da yake sa yana ƙara ci gaba ka sai tunasarwa da ake ƙara yi ko yau da gobe, yau da gobe.
Mun gode Allah.
Ga shi Malam Abdulrazak, yawancin mutane sai su riƙa cewa wai malamai me suke zuwa yi Turai? Malam Abdulrazak ba ɗan Turai ba ne, daga Najeriya ya zo, kuma a nan karantarwa yake.
Karantarwa yake.
Dalilin su kuma Allah kaɗai ya san mutanen da yau ga su sun zama hafizan Alƙur'ani, sun kama hanya. Shine mahimmancin malamai su yi yawon duniya, ko ina suna da amfani. Ba sai wai
Kuma kamar yadda jiya ake mana bayani, su wajen da ake gabatar da huɗubobi da sauransu, su waɗanda ba Musulman ba sukan zo, Turawan su zauna.
Su saurara.
Kawai abin da yake kawo su zo su ji huɗuba, a ba su shayi su sha. So mutum zai tafi bayan wayansu kwanaki ya je ya yi tunani kuma ya dawo ya zo ya musulunta.
Ko wasu shekaru.
Sai ga wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne.
Alhamdulillah.
Mun gode Allah. Amma dai akwai abin sha'awa da kuma abin mamaki irin girman wannan waje, center ɗin nan da irin abubuwan da ta
Kuma duk da girmansa kuma in za a yi sallan Idi so bakwai ake yi. Sallan Idi ɗaya so ƙarfe 7, 8:30.
Saboda bai Kwashe musulmai
9:30. Ba zai kwashe musulmai.
Allahu akbar.
Duk da girmansa.
Khairan, khairan, khairan. To Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Inda lokacin azahar ne za ka zo nan, ka ga ana azahar.
Wannan babban masallaci kenan na East London.
Ya yi sosai.
Alhamdulillah.
Yadda ake tsaftace wurin.
Ya yi, nan za mu
Eh, akwai basement.
Nan duk cikin masallacin ne.
Duka wannan suna ahalin gida ne, ɗan gida aka. Kaga inda wurin yake, East London Mosque. Kaga wannan Maryam Center shine na mata.
Okay.
Daga kasa saman da duka na mata ne. Kasa kuma akwai wurin ajiye gawaye, wurin kaman gawa 50 lokaci ɗaya a ajiye su, akwai a ajiye su. Kasa nan ga duka da mata. Akwai gym na mata, akwai na maza. Ga abun nan. Kaga synagogue da aka saya aka hada da masallaci. Wannan wurin Yahudawa ne, an gina wurin 1898. To sai suka zo suka yi kamar ga masallaci tsakiyar su. Ga masallaci ne, ga masallaci ne, ya za su? Sai aka ce zuwa, sai suka kura, suka karɓi kuɗi kusa wurin 5 million. Aka ba su, aka sai da musu. Baka ga wurin ba, har yanzu ba sake ba.
Exactly.
Synagogue ke. Wurin Yahudawa ne.
Ga tambarin
Ga tambarin su, ga komai. Yasa aka bar tambarin masu da tarihi.
Eh, gaskiya.
To kaga abin da ya kama wurin Maryam Center ɗin nan, a ƙarshe wannan duka cikin masallaci.
Duka na masallaci.
Wannan gida ne suka gina farin mutum a zan ya zama wakafi. Wanda ya zama ya riƙa biya watanni. Shi yasa masallacin sai su shekaru ba sa buƙatar wani taimako.
Saboda suna da tsare-tsare mai kyau.
suka ajiye
An yi,
Yawa, an yi tsari.
Sun yi tsari. Kwanaki da manajan masallacin Annuwa.